Wasu matasa da ba san ko su waye ba sun yi wa fitacciyar jarumar nan ta TikTok, wato Murja Kunya, dukan tsiya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wasu da ba san ko su waye ba sun yi wa fitacciyar matashiyar 'yar TikTok ɗin nan mai suna Murja Ibrahim Kunya dukan tsiya a ranar Alhamis kenan a jihar Kano. Hotunan matashiyar da suka bayyana a shafukan sada zumunta sun bayyana cewa wato an samu wasu ɓata gari sun canja mata kama da raunuka a fuskarta. Tunda dai aka fara yin kira ga jami'an tsaro da su bi mata hakkinta ta hanyar zaƙulo ɗan da suka yi mata wannan aika-aika. Murja Ibrahim Kunya dai ta yi ƙaurin suna a shafin TikTok, inda take da mabiya masu ɗimbin yawa da ke bibiyar shafukan nata. Kuma 'yar gwagwarmayar siyasa ce da take goyon bayan gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hakan ya sanya wasu daga cikin magoya baya suke ganin kamar hakan yana da alaƙa da siyasa. To amma a shafukan TikTok ɗin mun gano kuma wasu 'yan mata suna bayani akan cewa wani saurayinta ne ya sa aka lakaɗa mata duka sakamakon ta ƙi amincewa da shi ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsu. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin tabbatar muku da haƙiƙanin labarin da abin da ya janyo har aka yi wa jarumar dukan tsiya, da kuma fatan Allah ya kiyaye gaba kuma ya bata lafiya. A tashar mu ta ARA Digital.